Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan New Africa TV, ɓangaren sashen Hausa. Sunana Ibrahim Ahmad Sabari, ina farin cikin kasancewa da ku tare da
Amina Sidi Sani.
Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da shirinmu na farko, wato shirinmu na gaba mai taken
kasuwanci.
Insha Allah.
Tare da mu akwai babban bako Usman Yahuza Usman da za mu tattauna game da kasuwanci.
Wanda ake masa inkiya da ɗan kasuwa, insha Allah.
Ya salati ga shugaba kamar bayanin ka mustatir. Ka ƙara masa cikar kama da kai wa zatin ka mai wutar. Allah da sigarsa sai ka sa mini san masoyinka mai wusuli. Sahibul husn wal jamali. Ka sa salatin ya zama kamar sufar mutum ba ta gaibu ba. Kulla alaƙa da mu da shi kullum ya zo ba zaton mu ba. Da ya iso sai ya ce da ni mai ambato ka ga shugaba. Ya rabu dan wanzuwar da kai cikinsa kai mana mafi dalili. Allah salatin ya mamaye jiki da ruhin mu ko'ina. Mu samu ƙarfin kaɗaituwa cikin tajallin samadana. Duka jalala ta kwarjini ya janye ƙarfin ta'atina. A ɗauke rauni da fargaba. Muga abin san ya wakili. Sahibul husn wal jamali.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara gabatar da shirinmu tare da Malam Usman. Malam Usman, barka da shigowa wannan fili na namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Barkan ku da aiki.
Masha Allah. To Malam Usman, insha Allah za mu tattauna ne akan abin da ya shafi kasuwanci. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah, Malam Usman, tunda dai na ji inkiya kamar ana kiranka da ɗan kasuwa. So wai gaba ɗaya ma me ake nufi da kasuwanci gaba ɗayan shi? Aka ce kasuwanci, menene kasuwanci?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So shi dai kasuwanci, idan an ce kasuwanci, abin da ake nufi da kasuwanci shine abin da za ka juya wani abu ya koma wani abu da za ka samu riba, shi ake nufi kasuwanci. Alal misali, kana da kuɗi, za ka iya sa shi a wata harka da kake ganin wannan harkar za ka samu fa'idanta da ita.
Wanda kana sa ran kuɗin zai iya karuwa.
Yawwa, zai iya karuwa ya ninku ya fi adadin wanda kake aje da shi. Kaga ya fi a ce yana zaune. Wannan shine ake nufi da kasuwanci. Kamar misali, ina da ₦500 ko 5,000 haka, tunda kasuwanci ba ka fara shi daidai abin da Allah da ya hore ma. Amma ina da 5,000 na ce zan ajiye ta kawai. To kaga kullum zan dinga ɗauka ina ɓatawa, ina ɓatawa har ta ƙare.
Gashi Hausa sun ce abin nan zara ba ta
Ai ba ta barin ajiya, haka ne. To amma ko idan na sa 5,000 ɗin nan, na ajiye 1,000, na sa 4,000 nan, in Allah ya sa albarka a kasuwancin, sai kaga wannan 4,000 ta tafi ta koma 8,000, ta je a haka haka. Wannan shine kasuwanci. Kuma kasuwanci bai tsaya iya a ce da iya kuɗi za ka yi shi ba, ko a ce sai kasuwa abu. Kasuwanci ana yin sa kamar da kuɗi, irin misali canji haka na naira ya koma dala, ya koma sefa, ya koma jinai, ya koma gashi nan dai jinsi gaba ɗaya, ba sai an sai wani abun ba.
cikin dai ba tare da an sai wani abu
Wannan shine abin da ake nufi da kasuwanci.
Masha Allah.
Shine kasuwanci hanyoyinsa da yawa. Zaka iya zuwa kuma akwai harkar kasuwanci noma, shi ma zaka iya sa kuɗaɗenka kai sai dai shi wancan ya bambanta da wannan na yau da kullum.
Shi ma yana ƙarƙashin
Wancan kuwa ne abu ne da zaka ajiye shi, ba yau da kullum ba ne. Wancan kamar kana tari ne, sai daga ƙarshe sai ka ga ribarka.
Wanda sai lokaci ake Gaskiya.
Wannan shine magana.
Masha Allah.
Usman Yahuza Usman, ɗan kasuwa, ko za mu iya sanin bambancin tsakanin kasuwancin gida da na waje?
Eh, bambancin shine Alal misali, ni yanzu ina nan garin Sudan kenan.
Ƙasar Sudan.
Ƙasar Sudan. Sannan ni kuma da wanda suke kasuwanci a Najeriya akwai bambanci sosai. So bambancin shine, na farko, ni tunda a Sudan nake, zan dinga amfani ne da kuɗin Sudan da kuma kayayyakin da za su zauna a cikin Sudan na siyo.
Kamar kayan da aka fi buƙata a Sudan.
Aka fi buƙata a Sudan, tunda kaga abin da ake buƙata a Sudan maybe ba a buƙatar su a Najeriya. Abin da ake so a Najeriya kuma ba a san su a Sudan, haka ne?
Gaskiya ne.
To amma zan iya ɗauko abu daga Najeriya sai na kawo Sudan, kuma zan iya ɗauka abu daga Sudan in kai shi Najeriya. To bambancin shine zaka duba su wannan society me suka fi buƙata, kuma menene za ka fi samun riba a kansa akan lokaci, kuma da ka je ka sayar. Ba burin ɗan kasuwa ne yau ya sai abu dan ya burge mutane ba kawai, wai ni bari in saya wannan babu irinsa a kasuwar Najeriya ko babu irinsa a Sudan. No, za ka yi duba ne da su mutanen me suka fi buƙata a society nan, me na fi
Buƙatar mutane
Yanzu dai idan na fahimce ka cewa kai so kake ka faɗa mana ɗan kasuwa baya siyan abu sai wanda yake tunanin bukatun masayansa ne.
Yawwa, wannan shine. Dan kasuwa ba zai sai abu kawai dan ya ado da shi ba, saboda shi kasuwanci in kace za ka saya ka aje, to za ka samu asara. Kawai kana saya ƙoƙarin ka ka sayar. Idan ka ce kuma dole sai ka sai abin da yanzu, alal misali, a nan za ka ɗebi kaman abubuwan su na garin nan ka kai Najeriya, wasu ma ba su san shi ba. Za ka ɗauki ful ka kai Najeriya? Ba wanda zai sai ful a Najeriya, ba wanda ya san shi.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Ba ci mara
To a nan kuwa za ka zo ka saye shi, kaga to baka da matsala da shi. To wannan shine kasuwanci.
Gaskiya ne. Masha Allah. To Malam Usman, kamar za mu iya sanin shi kasuwanci wani irin tasiri ne ko kuma amfani yake da shi a gurin mai yinsa?
Alhamdulillah, ai kasuwanci ya wuce a ce a gurin mai yinsa. In amfanin kasuwanci ake so, ya wuce a ce a gurin mai yinsa, sai ka ce kasuwanci wanne irin amfani yake da shi ko ka wanne irin tasiri yake da shi a gurin al'umma gaba ɗaya.
A gurin al'umma gaba ki
To ai ka san akwai wanda su ba sa kasuwanci ai, ko komai ma kasuwanci ne.
Gaskiya ne, akwai wanda ba sa kasuwanci. To annan mutanen ina tausaya mutum gaskiya. Ni in ga dan adam haka kawai wai baya kasuwanci, ya dogara da wani abu nasa, wai zai dinga samun irin kamar dai mu ɗalibai, za ki ga wasu ko za ka ga wasu kawai na dogara da na gama karatu zan je in aikin gwamnati. Irin wannan mutanen ina tausaya musu, saboda shi amfanin kasuwanci na farko, kullum in dai kana yi, ƙofar Allah a buɗe take, kullum sai ka samu riba, sai ya shigo a fuskanta. To amma ka zauna kawai ba ka yi, to ta yaya za ka samu riba abu rayuwanka?
To Malam Usman, ban tare numfashinka ba. Ka yi magana akan kasuwanci da aikin gwamnati. Shin kana ganin yana yiwuwa mutum ya haɗa aikin gwamnati da kasuwanci, abin yana tafiya daidai? Tunda Hausawa sun ce wai ba a haɗa gudu da su sakatara.
Zai iya yiwuwa, amma ni idan zan ba wa matasa shawara kamar mu da muke nan, zan iya cewa wannan matsalolin da yake faruwa shi yake janyowa muke ganin shugabanninmu ba sa mana adalci. Zan zo ni in yi karatu kawai, ba zan dinga wani hustling da kaina in kirkiro wa kaina wata fikira da zan dinga samu in rufa wa kaina asiri ba.
Wanda kuɗi zai ringa shigo maka.
Kuɗi ai ba ma kai kanka ba. Alal misali, yanzu idan ka je ka neman aure ma haka, abin da za a fara cewa ba na ke taba zuwa neman aure, komai aikin gwamnatin ka za a ce menene sana'arka, haka ne?
Gaskiya.
Ko aikin gwamnatin kake, abin da za a fara tambaya ce menene sana'arka ko menene kasuwancinka, ba cewa wannan aikin kake, tunda ai an san gaba ɗaya ba yaushe ma aka fara aikin ne.
Gaskiya ne.
Ai kwata-kwata da kasuwanci kwata-kwata ba a daɗe da fara aikin gwamnatin ba.
Kasuwanci gaskiya ne. Kuma har yanzu ma bai
Kuma har yanzu ma bai bi jikin mu sosai ba, tunda abin da aka ɗauki aikin gwamnati sai wanda ya yi ilimi, yake da hanya a wannan zamanin nan.
Kuma shi in kai dole sai ka jira sai wani lokaci za ka ringa jin Alert.
Sai wani lokaci. To alhamdulillah, to shi ka kasuwanci kaga kullum kullum in Allah yadda alert ɗinka kullum yana nan, zaka ji shi.
Malam Usman, ko za mu iya sanin matsalolin da kuke fuskanta tsakanin sana'an gida-gida da ta waje?
To matsala, Hajjaji, ita ce abin da yake faruwa, mu da muke nan muke ɗauko kaya daga Najeriya mu kawo ƙasar Sudan, matsalar mu ƙwaya da ɗan adadi da yawa. Na farko, duk mutumin da yake so ya ci gaba a kowanne abubuwa ne, ba ma harkar kasuwanci ba, dole sai an samu haɗin kai na jama'a wanda kuke wannan harkokin da su.
Gaskiya ne.
To babban matsalar da muke fuskanta
Kamar kenan haɗin gwiwa tsakanin wani da wani ko wani kamfani da kamfani misali.
Wannan kana nufin kamar in za a tashi kasuwancin ku, haɗa ƙarfin ku yayi kasuwancin ku ya ƙarfi lokaci guda Ba ina nufin Yawwa, haɗin kan da nake nufi shine haɗin kan jama'ar da kuke wannan mu'amalar da su gaba ɗaya.
Eh, ai na ji kai magana haɗin kai ne wai.
Abin da yake faruwa mu shine, mu kamar yanzu mu harkan mu, tunda a daga Najeriya za mu ɗauko kaya mu kawo shi Sudan. To muna buƙatar haɗin kai tunda ba kai kaɗai kake ba.
Haɗin kai kenan da ma'aikatan abin nan tashar jirgi ko kuma
Yawwa, gaba ɗayansu da ku kafin ma mu zo ma'aikatan tashar jirgi ko ma'aikatan jamarik, mu kanmu wa'anda muke ɗauko kayan yana buƙatar mu ce mun samu haɗin kai a junanmu.
Tsakanin ku da wanda ku da kuke nan da wanda suke
A tsakanin mu wa'anda muke kasuwancin kenan. Abin da yake faruwa, za ka ga matsalolin da muke fuskanta a nan shine za ka ɗauko kaya daga Najeriya, sai ka zo ka sai a riƙe maka a Sudan kenan. So menene ya janyo wannan? Rashin haɗin kai. Da a ce a cikin kasuwancin mu mun samu haɗin kai, mutum biyu an fidda shugabanni, zan ɗauko kaya a yi abin a nizami, in na ɗauko ga yanda za a yi abin na fitar da kana no. Amma yau in na ga dama, ko kai yanzu in ka ga dama ka iya cewa to bari in tura da kuɗi a siyo min abu kawai a kawo min Sudan.
Ba wani shugabanci. ko jagoranci.
Ba wani shugabanci. To kaga wannan ita ce babban matsala.
Kawai kowa gaban kansa yake.
Sannan za a iya ɗauke ma kayan, wane ne zaka je ka kama ka ce an ɗauke ma?
A'a, shi kayan ba a saka ko da alama ne ko wani abu da
Ko tag ko wani
Duk ana sawa Wannan ana sawa.
za a fahimta.
To yanzu kenan za a iya cewa matsalar da ake samu na batan kaya ya dogara kenan da rashin
Babban
Da rashin shugabanci.
haɗin kan?
Alhamdulillah, wannan shine babban matsalar mu. Wannan batan kayan ko kuma wannan matsalolin shine rashin shugabanci. Domin duk abin da za a ce yau ga shugaba, to kaga ba za ka yi abu karan kanka ba, za ka yi ne a ƙarƙashin wannan shugaban.
Sai ka bi ta sama.
Kuma in ya ce ba za ka yi din ba, ba za ka yi ba. To wannan rashin shugabancin, yanzu ina so zan ɗauko ka, sai in dinga ɗarɗar, ko kuma zan ji jirgin ya to daga Najeriya ƙarfe kaza zai sauka. To saboda ina tsoron kan na je in samu matsala fa, tun kafin jirgin zai sauka da wajen awa 1 zan je ni in tsaya in ta jira, saboda me? Ya sauka a idona ko me za a yi a idan na. Saboda idan na samu matsala ban je da wurin ba, zan iya samun matsala kayan ma gaba ɗaya in neme su na rasa. To kaga rashin haɗin kai ne, tunda mu dai mu ɗin dai muke. To kaga wannan ita ce babban matsala. Sai matsala kuma ta gaba wacce a matsayin mu na mu ɗalibai ne muka zo muke so kuma mu dinga dogara da kanmu. Kamata ta yi tun da garin nan muna da manya na sama da mu. Idan na ce ma manya na sama da mu, kamar irin Ambassador, embassy za mu je, inda a ce muna da haɗin kan.
Ambassador kenan.
Domin duk abin da za ka yi ba haɗin kai ba za ka taɓa samun nasara a rayuwarsa ba. Haka ne?
Gaskiya ne, tabbas.
Haka ne.
Ba za ka taɓa samun nasara ba. Kamar yanzu a ce muna da haɗin kai, wannan shugabanni ne muka ware su, mu ɗalibai ne muna kawo kaya daga Najeriya, kayan nan bai haramta wa ƙasa a dinga kawo shi ba. Menene muke kawo?
Kaga kenan dole kafin ma mutum ya fara sai ya san dokokin ƙasar da zai shigo da kaya.
Yawwa, ya san dokokin ƙasa, me ya kamata Yawwa, ka fuskanta kenan.
suka halatta a shigo da shi da abin da bai kamata a shigo da shi.
Me ya kamata ƙasar nan tana so a shigo da shi, menene ba ta so a shigo da shi, adadi nawa ya kamata ta shigo da shi, domin akwai adadinsu a garin nan. Za ka iya kawo kaya da yawa, eh bai haramta ba, amma adadin ya musu yawa, sai su ce ba za su karɓa ba wannan. Saboda akwai wani, ina ga shekara 2 da suka wuce, ya kawo kaya da yawa saboda ƙasar nan. To ya ba haram ba ne, a tamfa ce, amma ya yi yawan da bai kamata su yi majamarin ɗin su ba shi kayansa ba. Akalla sai da aka koma Najeriya aka yi dai ta yin wasu ijra'at, wannan ya wahala akan kayan nan sosai.
Malam Usman, ko za mu sani hanyoyin da ya kamata mutum ya fara, mutum ya bi don ya fara sana'a? Ya fara kasuwanci.
Kamar misali a ce mutum yana so ko da ko ƙaramin jari, ko kuma dai wace hanya, ko kuma me ya kamata ma mutum ya fara da shi?
Hanya ya kamata ya yi.
To hanyoyin kasuwanci dai, ka san kowa a rayuwa da Allah, yanda Allah ya tsara mutum.
Gaskiya.
Haka ne? Akwai wanda zaki gan shi yana da tunani, yana da fikira sosai akan harkar rayuwa.
Akwai nasibi.
Akwai nasibi, yauwa. To amma zaka ga ba shi da abin da zai ɗauka ya juya ya kasuwanci. Haka ne?
Gaskiya.
Akwai wanda kuma zaka ga gashi nan yana da kuɗin sosai, amma babu fikira, ba nasibin da zai yi kasuwanci. To hanya shine na farko dai, ni idan ina da nasibi a kasuwanci, zan abin da zan fara yi na farko, zan fara ganin wandan wanda yake da kuɗin tamu ta zo ɗaya da shi, ko ka mu'amalar mu muna yi ɗaya da shi, inda a duniyar nan ba wanda zai ce ba so ya karu.
Gaskiya.
Babu wanda zai ce ba so ya karu. To idan mu'amalar mu ta zo ɗaya da shi, zan je in ce ma to ina da fikira Akan kuɗin nan naka da kake bar su su zauna, ka kawo kuɗin nan sai mu dinga kasuwanci da su mu juya. Idan ba za ka iya yi ba, matsalan ma dai in fito muke da zancen gaba ɗaya. Asalan ne kaga alhamdulillahi lokacin da na zo garin nan na fara kasuwanci na, kamar bayanin da nake so in ma hakan ce ta kasance. Ba ni da wani kuɗi da zan yi abu haka, za a ɗan ɗauke ni in je airport ina ɗan gani.
Kana ɗan ganin yadda ake tafiyar da
Yawwa, ga inda ake yi, sai in ɗan fitar da kaya. Sai daga ƙarshe wani yana da kuɗi sai yake ce mini, "To Usman, da haka ya kamata a ce na baka kuɗi sai mu dinga raba riba." Sai na ce Yawwa, ya ce ya kamata in baka jari, Usman, sai mu dinga raba riba.
Kamar dai jari.
Sai nake ce to ai hakan zai yi wahala, amma ai kaga za a yi jama'a, za a yi, sai dai ka tsaya, za a dinga zuwa da kai ne dan ka koya, ko ka ba za ka dinga zuwa dan ka koya ba.
To Malam Usman, gashi an kwararo bayani kuma lokaci yana ta hararin, ana ta ɗaga mana hannu. To insha Allah a nan muke fatan karkare shirin, da fatan insha Allah an ƙara miko da goron gayyata za a amsa mana.
Insha Allah. Na gode, Allah sa alkhairi.
To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen shirin mu na wannan safiya a ƙarƙashin shirin mu na kasuwanci tare da Malam Usman. Insha Allah za mu tafi zango na gaba.
Ubangida na, da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na. Banda bautar zuciya da ba ta tserarwa, ya zana tara abincin da wani cinyewa, ya zana gina gida wanda ba shi ɗorewa, ya zana tara tufafin da ba ni sanyawa, ya zana dasa hasashen da ba shi ɗorewa, ya zana shimfiɗa daula da ba ta ɗorewa, ya zana ɗaura majanyin da za ya suncewa. Gidana, da za ka ɗauki zance na, da ka yi gyara kafin agin cire kwana. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, a da Allah da ka haye hasashe. Banda bautar zuciya da ke halakarwa, abin hawa na ya zarci na hawan kowa, rigar sakawa ta zarci ta jikin kowa, gami da takalma sun fi na kafar kowa, dangi agogo na ya fice na kowa, daidai da zobe na ya fi.